Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku kai tsaye a cikin wani sabon shirin Kanun Jaridu, shirin da bisa al'ada yake duba manyan shafukan jaridun ƙasa Najeriya da ƙasashen ƙetare domin zaƙulo muku manyan labarai da suka fice, inda a gefe guda muke karɓan bakuncin masana masu shiri tare da fashin baki. A yau ma dai a kamar kullum ina tare da Ambassador Ismail Ahmad da kuma Ismail Mabo a SMB. A iya cewa Sama'ila da Sama'ila ne.
Takwara da takwara.
Wannan haka yake. A bari in fara da wato Ambassador Ismail Ahmad a shigo cikin shirin aiwa masa wasallam.
Jama'a, assalamu alaikum.
To masha Allah kuwa a Ismail Mabo SMB, barka da wannan
lokaci. Abubakar Sadiq, masu sauraro, barkanmu da warhaka.
To a bari in fara da wato Ismail Ahmad a kafin mu je ga cikin jerin labaran da muka zakulo wa masu ramu daga manyan shafukan jaridu, mukan dan ja hankalin a al'umma, gwamnati da kuma tunatarwa. A wannan gabar ko akwai dan jan hankali da aka saba yi a baya ko kuma aka sansa?
To, duk da mun dan kwana biyu dai, Sadiq, ba mu yi jan hankali ba. Yana da kyau mu yi tisa'ali akan jan hankalin da muka yi a baya.
Wannan haka yake.
Wasu 'yan lokuta kasan mukan ja hankalin al'umma akan, mukan ja hankalin gwamnati, mukan ja hankalin zamantakewa akan yau da kullun dai mukan yi magana mu namu dai mu ba da shawara ko mu ja hankali domin a samu gyara, a kawo ci gaba. Alhamdulillahi, kullum muna jan hankalin al'umma cewa dole mu sake yanayin tafiyar da rayuwarmu yadda muke gudanar da ita. Ina ga ko jiya dai na saurari ɗan ɗago ya yi wani kira mai matuƙar mahimmanci wanda shi ma ya saba yi kan cewa mu duka sanya addu'o'i a cikin al'amuranmu. To ina ga zan dora akan wannan jan hankalin da ya yi kan cewa bayan mun yi addu'a, yana da kyau mu kuma wato mu sanya tsari na gaskiya a tafiyar da yadda muke tafiyar da rayuwarmu. Kuma kusan dukkan abin da mutum yake da buƙata, to ya kamata ya san cewa idan yana fatan ya zai samu wannan abin, to a ƙashin kanshi ma ya kamata ya fara samar da wannan abin. Misali, yanzu kullum kokenmu da kullum zantuttukan da za ka gani, Sadiq, zance ake yawan yi na shugabanninmu ba sa yi mana adalci. Shugabanni ba sa adalci, sun fiye zalunci, sun fiye sata, sun fiye wane ne, kullum koke-koken mu kenan. To amma mu a ƙashin kan namu ai yana da kyau mu ma mu dinga kwatanta kanmu gaskiya. Ba wai su kaɗai ba ne suke zaluntar mu, a'a, mu ne ma muke zaluntar kanmu. Domin idan da a ce yau mun samu cikakken haɗin kai, mun tunkari abu da ta fuska guda ɗaya, zai wahala kaga shugabanninmu sun samu damar da za su yi mana duk abubuwan nan da muke koke. Yanzu kusan yawanci zaka ga al'amuran da ya shafi mu emo ɗin nan, abubuwa da dama zaka ga ba ma tsaya mu gaya junan mu gaskiya. Ina ga kamar shekaran jiya, zan baka misali, muna tsaye a danja SMB. Saboda haka kawai sai ga 'yan sanda masu tambayar takardun Haka sai suka zo suka tambayi takardun mota na wani mutum ina gefe.
mota.
Sai ya fito takardarsa ya ba da. Sai suka ga ta yi expiring.
Ma'ana ta lokacin ta ya wuce, wa'adin ta ya ƙare.
Ka san tun yaushe takardar nan ta yi expiring? Tun shekara ta 2007.
Wane mutum?
Shekara 13, Sadiq, yayi yana yawo bai sabunta takardar.
Wane mutum? Wane mutum?
Yanzu misali kamar wannan, idan ya tsinci kanshi a layi na shugabanci, mai kuma kake tunani
Sai abin da Allah ya yi. Wato a gurguje, Malam Sadiq, tsakani da Allah, kamar yadda kullum ake jawo hankali, shugabannin nan, kamar yadda kullum masana suke faɗa, ba fa daga sama suke haɗuwa ba. A cikin mu Allah yake ara musu lokaci a fitar da su. So tari kusan mu ne ma muke sahale musu, sai dai kamar yadda Allah ya tsara al'amarin shi.
Yake faɗar shi ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. To za ga dai akwai sila, suwaye salar mu ne, suwaye shugabannin nan mu ne, a cikin mu ake fitar da su. Abin da ake so shine mu daidaita al'amuran mu, mu ji tsoron Allah a dukkan inda muka samu kanmu. Wannan zai taimaka mana matuƙa gaya.
To wannan haka yake. Masu a bisa al'adar shirin kuna damar tura mana sakonnin ku dangane da labarukan da suka baje hankalin ku, wanda nan gaba kaɗan za mu wato a shiga cikin shirin kayan da na yi, inda kai tsaye maza suke da damar tura mana sakonnin su akan lambar waya 07044440947, mata haka da damar tura mana sakonnin su dangane da labarukan da suka faci wato suka fi jan hankalin su akan lambar waya 09098993131. Hamisu Musa Sidi kai tsaye a wannan gabar shi ke sarrafa na'ura shirin ke zuwa gare ku tare da wato taimakon injiniya Gidado Sidi Mustapha Karayi. Bari mu je ga wato jerin a labaran da muka wato zakulowa masu mu a musamman ma daga manyan shafukan jaridun ƙasa Najeriya da ƙasashen ƙetare. A labari na farko dai kai tsaye a matakin jihar Kano, gwamna jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ba da umarnin kashe kimanin naira biliyan 4.6 domin ci gaba da ciyar da yara to ɗalibai suka yi a gida bisa ga wato bullar wato corona. Kazalika ma dai labari na gaba muka dangana ga jihar Katsina, gwamnatin jihar ta Katsina ta sanar da kashe kimanin naira biliyan 4.2 domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da wato ya addabi yankunan da dama da ke faɗin jihar ta wato Katsina. Kana ma dai a gefe guda biyu bayan wannan maƙudan kuɗi da gwamnatin jihar ta Katsina a wato ta sanar da kashewa domin tabbatar da wato tsaron rayuka da al'ummar jihar, sai aka ji kuma kai tsaye wani guda daga cikin jami'an wato rundunar tsaron farin kaya ta DSS wanda shi ma dai aka tabbatar da ya rasa ransa bayan a wato kamewa da 'yan garkuwa da mutane suka yi masa, duk da kuma iyalan wannan mamaci sun ba da fansan naira miliyan 8 kamar yadda majiyoyi da dama suka bayyana. Duk da hakan dai wannan ɗan ta halki ya wato rasa ransa. Za mu haɗa wannan labari gaba ɗaya domin yin wato sharhi matuƙa gayan dangane da waɗannan maƙudan kuɗi da gwamnatin ta tabbatar da kashewa da kuma shi rasa ransa da wancan jami'i a wato na rundunar tsaron farin kaya yi. Idan muka je ga labari na gaba kuwa, bayan shafe kusan sa'o'i 8 tsakanin wakilan gwamnatin tarayya da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa tare da ƙungiyar 'yan kasuwa, an fa gaza cimma matsaya akan yunƙurin dawo da farashin man fetur tare da rage kuɗin wutar lantarki da ya ƙaru a makon da muka yi bankwana da shi. A wannan labari dai jaridar The Punch ce ta wallafa shi a wayewar safiyar yau, inda muka je ga wato labari na gaba, fitaccen marubucin ƙasar nan Farfesa Wale Soyinka ya ce a ƙasa Najeriya ba ta taɓa ganin yadda aka samu rarrabuwar kawuna jama'a ba kamar yadda ake gani yanzu a wato ƙarshen jagorancin shugaban Muhammadu Buhari. Wannan labari kai tsaye shafin a wato RFI ne a wato ya wallafa a wato wayewar safiyar yau. Kana idan muka je a wato labari na gaba wanda jaridar Daily Trust ta wallafa, Majalisar Dattijai ta ƙasa ta sanar da cewa lokaci yayi da za a fitar da sabon hanyar yakar cutar corona a ƙasar nan, inda a baya dai ƙasa Najeriya ke amfani da hanyoyi da dabarun da ƙasashen ƙetare ke bi domin yakar cutar. Za mu duba yiwuwar ganin an Ali dangane da wannan labari duba da wato muhimmancin sa, inda daga wato hakan za mu dangana ga ƙasashen ƙetare. A ƙetaren kowa, shugabannin ƙasashen Bahrain da wato daular Larabawa da kuma Isra'ila sun sanya hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya da kuma ci gaba da hulɗar diflomasiya a tsakaninsu. A wato wani gagarumin taro da shugaban Amurka Donald Trump ya jagoranta a fadarsa da wato ta White House kenan. Za kuma mu dangana ga wato mataki na wasanni, musamman ma fagen a wato cinikai 'yan wasanni, inda kai tsaye ma dai a wato babbar jaridar Daily Mail ta ƙasar Ingila tabbatar da cewa dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham da ta fito daga ƙasar Ingila a wato na nazarin ganin ta sanya wato dan wasan ta Dele Alli mai shekaru 24 cikin cinikin da zai dawo da ɗan wasa Gareth Bale, tsohon ɗan wasan ƙungiyar Tottenham ɗan asalin ƙasar Wales, zuwa wato birnin London. A kazalika ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton za ta wato cefanar da 'yan wasannin ta guda biyu da ya haɗa da tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Arsenal Alex Iwobi da kuma wato takwaransa dan wasa cewa Walcott, kamar da jaridar Dimiro ta wallafa a wayewar safiyar yau. A nan duka dai a ƙasar Ingila, sabon wato kwantiragin a shekaru 3 da wato dan wasa Pierre-Emerick Aubameyang ya wato ya samu damar ta ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal na nuna cewa dai zai samu wato makudan kuɗi da suka kai ga wato fam miliyan 55 idan ya cinye wayannan kwantiragi guda huɗu da kwantirakin shekaru 3 da wato ya rattaba hannu sabo a ƙungiyar ta wato Arsenal.
Da kai tsaye ma dai ƙungiyar All Bayern Munich duka dai a mataki na cinikai 'yan wasannin a fagen wasanni na yunkurin ganin ta ƙara shiga cikin zawarcin a wato dan wasa Callum Hudson Odoi, dan wasa mai shekaru 19 dan asalin ƙasar Ingila wanda yake jagorantar ƙungiyar of Chelsea a wato daidai wannan lokaci. Waɗannan a kaɗai su ne labaran da wato muka zakulo muku a wayewar safiyar a wato yau kenan na Laraba 16 ga watan Satumba shekarar 2020. A fatan dai masu sauraro za ku kasance da ni a Fakar Sadiqun da yanwa abokan aiki wanda tana suka yi sallama da ku, wato Ambassador Ismail Ahmad da kuma wato Ismail Mabo SMB. Bari fara da Ambassador Ismail, ka ji dai a kaɗan daga cikin labarukan da muka zakulo masu sauraro. Bari fara da matakin jihar Kano. Ba abin da ke kamar da muka saba, ko da a wato lokacin zai ba mu dama ganin sa'ali, duba da duka labaran suna da muhimmancin gaske.
Yana da muhimmanci ƙwarai.
Bari fara da matakin jihar Kano, wanda kai tsaye ma dai gwamnan jihar Kano a Abdullahi Umar Ganduje ya ba da umarnin kashe kimanin naira biliyan a wato 4.6 a domin ci gaba da ciyar da yara 'yan makaranta a shirye-shiryen buɗe makarantu da ake shirin yi bayan shafe watanni ɗalibai suka yi a gida bisa ga ɓullar annobar COVID-19.
Na'am. Wato ni ina kallon wannan abin ta fuskoki daban-daban gaskiya. Na farko, idan ka duba yanayin su kansu ɗaliban da suke zuwa makarantar da kuma yanayin makarantun nasu, da yanayin yadda ilimin yake ciki, da yanayin su kansu malaman da suke koyar da su, gaskiyar magana a ce an waru wannan kuɗi mai yawan gaske an danna shi kawai a abinci. Magana ta gaskiya.
Wayan ciki bai ƙoshi ba. Ai ba za a iya
yawa to ni to amma Sadiq, ai ba abinci suka je ci ba. Idan kana magana, ni ina kullum kusan suka wannan ciyawar da gwamnatocin jihohi suke yi
ga na tarayya,
da gwamnatin tarayya suke yi bayan harkar ilimin nan ba a tsaya aka kalle ta da fuskar rahama ba. Misali, ya kamata yanzu idan aka shiga, ka shiga kawai ka samu ka tafiya ka samu makarantar firamare ko ta sakandare, ka taka kafarka ka shiga, in za a iya buɗe ma ka faɗa, ka ga yadda halin da ajujuwa suke ciki, ka ga halin da kujeru suke ciki.
Wato sha'anin koyo da koyarwa ba inganta shi ba, balantana maganar cin
Wannan shine abin da nake magana. Idan za a yi maganan nan ta magana gyaran ilimi, a zo a kalli abin a yi mishi kallo na tsanaki.
yanayi mai kyau,
Kwanakin baya gwamna ya ba da umarnin gyara makarantu.
Aka ware naira miliyan 20.
Yawa, to amma kuma naira miliyan 20 20, ka duba ga kuɗin da aka ware yanzu na ɓangaren da za a ciyar da ɗalibai. Biliyan 4 da miliyan 600 kake magana.
Da 66.
Kusan kuɗin tirela 350 kenan ta shinkafa. Wanda idan ka ɗauki wannan kuɗin, Sadiq, makarantun da za su gina maka da rabin kuɗin nan, Allah kaɗai ya san yawansu. To kalli shi kanshi abincin da ake raba, wani irin abinci ake ba su? Hadda za a zo a dinka ware irin wannan kuɗaɗen ana kashewa akan da sunan ciyarwa. Da dama an sha yin wannan abin, zaka ji an kawo an ware biliyan kaza daga tarayya, biliyan kaza daga jihohi. Ni gaskiya kira da zan yi ga shugabanninmu, dan Allah da annaba, harkar ilimin nan a tsaya a dube ta. Wallahi idan ka shiga makarantunmu na gwamnati har yanzu, har yanzu in ka kalli makarantunmu, sai kai ka san cewa abin sai ya baka tausayi. Ka zo wucewa malam, an kada an taso makarantun gwamnati, an taso yara 'yan makaranta, ka duba ka ga kayan da ke jikin yaran nan, ka duba ka ga yanayin yaran nan, ka tsaya ka yi musu interview, ka tambaye su abubuwan da aka koya musu, ka ji abubuwan da zai dinga fitowa daga bakin su. Duk menene ta 'yan magana suna sha buƙatar maje haji sallah.
Maje haji sallah.
Ka tsaya ka tambayi yaro ka ji menene, yaya yake sounding, ilimin nashi me yake samuwa. Ka yi interview da malaman da suke koyar da su, ka ji me suke. So aka magana ta gaskiya, akwai gyara babba. Ba wai yunwa ba ce kawai take damun ɗaliban nan. Eh, quite alright, haka ne, idan mutum ya ci abinci ya ƙoshi ilimi zai zauna. To amma a ina zai samar da ilimin? Ko a makarantu idan ka je ko ina, na sha lokacin muna jami'a, mun sha malamanmu idan suka shigo, ko da babu wuta ne ko wani abu, akwai malamin da zai ce The atmosphere is inconducive. Wato
Yanayi din bai cancanci a yi wani abu yanzu na karatu.
To ka je ka shiga atmosphere ɗin ajujuwanmu.
Yanayin kenan.
Saboda haka ni kiran da zan yi, ban ce wannan biliyan 4.600 kusan ma za a ce ta yi kaɗan in ilimi za a yi. A waro abin da ya fi haka ma. Tunda a wasu abubuwan da dama za ga gwamnatoci suna kashewa fiye da ilimi, to amma ka kalli abin, a tsaya a gyara abin nan, a inganta rayuwar malamai, a inganta ajujuwa, a inganta kayan aiki, a inganta su kansu ɗaliban kafin a zo ajujuwan ɗaliban kafin a zo a ba su abinci.
Wato wannan maganar da Ismail ya yi, maganar gaskiya tun daga sama kololuwa kenan. Ai kwaikwayo aka yi ko? Daga sama aka fara, su ma aka ce ana cidawa din. To duk ba da gaske suke ba. Duk ba da gaske ake ba. Idan kwa da gaske ake yi, to da ba haka za a yi ba. Wato wannan batu ko shakka babu, ko shakka babu Malam Sadiq, akwai sake. Idan ba mu daina gudanar da gwamnati akan doro na alfarma ba, idan ba mu daina gudanar da gwamnati akan doro na cewar kai ka bani gudunmawa na zama kaza, bari in zaƙulo wani ɓangare in kirkiro wani abu don in baka wata kwangila in saka ma, to ina tabbatar maka kamar yadda kullum nake faɗa, babu bambanci da mutum ya hau keke a cikin sahara ya dinga tukin tsaye ya ce kuma yana so ya fita a cikin wannan sahara din. Ba da gaske suke yi ba tsarin ilimi ɗin, sai dai su haƙuri, dole mu gaya musu gaskiya. Ya kamata a tsaya. In ka je har kawo yanzu a cikin ƙauyukanmu, a cikin garuruwanmu, akwai makarantun da har yanzu a gindin bishiya ake karatu. Me yasa haka? Kuma ilimin nan a daidai wannan gabar an ce dole kuma kyauta. Dole kyauta, shin abinci ne zai jawo ɗalibi ya taho makaranta, ko kuma a kwaɗaituwa da irin tsare-tsaren karantarwar shine zai zaburar da shi zo yi karatu? So ya kamata tsakani da Allah, yes, babu laifi idan an ce an yi tsari. Ka duba duk makarantun da ake ce ana ciyarwa, ka tambaya ina suke ciyarwa. A cikin ajin, akan teburin da ake karatun, a nan ake sa abincin a ci. Ana nuna ma alamar ba a shirya ba.
Wani ma irin abinci?
Makarantun da suka shirya irin wannan zaka ga akwai gurin da suke kira kitchen ko dormitory na wajen cin abincin ɗalibai, da in aka tashi break nan za a je, kowane ɗalibi zai je ya zauna a kan teburin shi ya ci abincin, ya tashi kuma ya koma aji. Amma ana nunowa a talabijin muna gani akan teburin karatun akai zaka ga ana ɗaura musu abincin. Kenan ana nuna ma cewar ba a shirya ba, kamar yadda na faɗa, alfarma ake wa wasu, sai bayan gwamnatin ta shuɗe sai ka ji an fara nuna shi da yatsa cewar ai shi ne kwangilar ciyar da abinci.
To, bari mu
Yana da matukar muhimmanci. Majalisar Ɗinkin Duniya akwai kaso da ta ce a dinga warewa ilimi. In har da gaske muke, da yawan mutanen nan fa ilimin nan kyauta suka same shi. Ilimin nan kyauta har ma da tagomashi na gida da makaranta an ka gama karatu a irin wa'annan lokuta. Muna da wayan mun san lokacin da ake nuna wani a ce shi ya gama makaranta a guri kaza, mahukunta ko gwamnati ta bashi gida, ta bashi mota. Amma yau kuma ana nema ɗan talakan da wai ya billahi, ya dai kamata a kalli wannan al'amari da gaske ƙwarai da gaske.
Da kai Ismail Mabo SMB daga matakin jihar Kano, kai tsaye mu dangana ga wato jihar Katsina, inda gwamnatin jihar ta Katsina ta sanar da kashe kimanin naira biliyan 4.2 domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ya addabi yankuna da dama da ke faɗin jihar ta Katsina. Jawabin hakan ya fito daga bakin sakataren gwamnatin jihar ta Katsina, Dr. Mustapha Inuwa, yayin ganawarsa da manema labarai, inda wato Dr. Mustapha ya ƙara da cewa kawo yanzu gwamnatin jihar ta yi nasarar kama makamai kimanin 700 tare da albarusai sama da 30,000. Jaridar Tribune ce dai ta wallafa wannan labari, inda a wani ci gaba bayan kashe wa'annan makudan kuɗi domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar ta Katsina, sai aka ji kuma wani guda daga cikin jami'in a wato rundunar tsaro ta farin kaya DSS kenan wanda ya rasa ransa bayan a wato kama shi da masu garkuwa da mutane suka yi, kuma iyalansa ma dai sun tabbatar da cewa dai sun biya kimanin a naira miliyan 5. Wata majiya ma dai cikin jerin jaridun suka ce naira miliyan 8 ne, kuma kai tsaye dai a ruwa bata sha ba. Shi wancan jami'i ya rasa ransa, matashi mai shekaru 36. Ga kuma waƙudan kuɗi da gwamnatin ta tabbatar da ta kashe domin daƙile sha'anin biliyan 4.2.
Wato Sadiq, abin nan kusan ya yi kama da abin da muka gama magana yanzu a
Kwarai da gaske.
Duk abu matsala idan ta taso a ƙasar nan, to wata dama ce ta hanyar samun kuɗin wasu.
Yanzu kamar wannan kuɗaɗen da gwamna Masari ya faɗa, biliyan nawa ne ya kashe?
4.2.
Biliyan 4.2. To wurin harkar inganta tsaro. Ina jin wata ɗaya da ya wuce shi wannan gwamnan
nan muka je yana ta koke-koke.
Magana yake, ina ga a wata ɗaya da ya wuce yake cewa 'yan sanda 30 ne kawai suke iya tsare, suke tsare da ƙauyuka 100 a jihar Katsina. Ɗan sanda 30 suke tsare da ƙauyuka 100 a jihar Katsina. To dan Allah dan Annabi, ina aka yi da kuɗin nan? Me aka yi da su? Kuɗin kawai ake zuwa ajiye su su ba da tsaron? Me ake yi da su? Quite alright, harkar tsaro tana da cin kuɗi ƙwarai da gaske. Ana haɗa kai tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha domin a samar da yanayi. Misali, gwamnatin tarayya ta ce to za mu ba da sojoji, gwamnatin jiha ta ce za mu samar da motoci ko za mu duka zuba mai.
A samu haɗaka.
Duk akwai irin wannan. Harkar tsaro tana lamushe kuɗi. To amma magana ta gaskiya, kwalliya ta kasa biyan kuɗin hoda ma.
Ballantana sabulu.
Eh, kuɗin hoda ma. Fi sabilillahi, ba na mantawa na taɓa jin fira da aka yi SMB da kwamandan NDLEA na jihar Katsina.
Masu yaƙi da ta'ammali da
Kwarai da gaske. Da kunne na ji wannan firar, ya ce mota ɗaya ita kaɗai take aiki, motar su ƙwaya ɗaya ita ce take aikin yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi a ƙananan hukumomi a Katsina 26 ne ko?
Shirin Kwarai kuwa wurin.
To ƙananan hukumomi ina ga 26 ne ko 30?
30 da wani abu ne, kusan da huɗu ne ina
34 ne yawa. Ce to duka ƙananan hukumomin Katsina mota guda ɗaya, kuma motar ta fi shekara 10. Yanzu ina kake tunanin za a yi yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi a yin wannan yanayin? Kuma idan za a ɗauko maka kuɗaɗen da aka kawo aka ware na inganta harkar yaƙi da miyagun ƙwayoyin, sai ka sha mamaki ta ina suka fito daga sama. To irin wannan abin ne ya faru a harkar tsaron. Yanzu kullum idan ka tsaya kana duba yadda abin ya ƙici ya ƙi cinyewa, to lalle ka san akwai masu samun kuɗi wanda ba za su so su daina samun kuɗi ba.
Ismail Maba.
Wato Abubakar Sadiq, abu na farko da ya kamata mu fara lura da shi, harkar tsaro harka ce mai sarƙaƙe tsiya. Illa iyaka sai dai a faɗi albarkacin baki da kuma 'yan shawarwari da ya kamata a ce an kalla, sakamakon me an daɗe ana ruwa Ƙasa na shanyewa.
ƙasa na shan.
An daɗe ana jin koke-koke kama daga ɓangaren 'yan tsaro da suke fili da ma waɗanda ba sa fili. An daɗe ana samun takun saƙa tsakanin jami'an tsaron da suke fili da waɗanda ba sa fili. An daɗe ana samun jiɓi gwaggwaɓa tsakanin dukkan nau'ika na jami'an tsaro da muke da su. Duk wata structure ta tsaro da ka sani a Najeriya, Najeriya tana da shi, kama daga jami'an tsaron cikin gida, masu bayanan sirri, masu har zuwa kan civilian. Akwai structure ta tsaro da yake ba da gudunmawa a cikin tsarin ƙasa. To amma akwai gibi da har kawo yanzu ɗin nan an kasa cike wannan gibi. Ko wata 2 ba a yi ba aka ji sauye-sauye da rundunar sojin Najeriya ta yi wa manya-manyan kwamandojin ta wajen guda 30 da wani abu. Aka juya al'amarinsu, ana sa ran za a samu canji. Har kawo yanzu canjin nan bai samu ba. Akwai abin da ya kamata a lura da shi, shin a harkar tsarin tsaro ɗin nan, shin mu jami'an tsaro da mu mahukunta masu zartarwa, menene ya kamata mu yi wanda ba ma yi? Menene muke yi wanda ba shi ya kamata mu yi ba? Sannan kada ka manta akwai tsari na fitar da bayanai su kansu a cikin jami'an tsaro ɗin zuwa ga su 'yan tada ƙayar baya ɗin. Dole sai an yi ƙoƙarin cike wannan giɓin ma damar yau. Gwamnan Kaduna nawa shi ma ya faɗa ya ce ya fitar.
Kusan makamancin haka ya ma ɗara ma na Katsina.
Maƙudai a shekara 5. So haka kullum ake fitar da kuɗaɗen nan, akan kuma kasa samun abin da ake so. Shekara watan farko na wannan shekara mun ji shugaban ƙasa yake cewar za a inganta ɓangaren rundunar tsaron 'yan sanda ɗin nan, kuma kawo yau ka ji an ɗebi 'yan sandan nan? Akwai adadin 'yan sandan da ya kamata a ce duk shekara ana ɗiba, zai taimaka wajen samun abin da bature ke cewa manpower a rundunar 'yan sandan nan. Har kawo yanzu 'yan sandan nan wasu na rasa rayukansu.
Ko da babu yaƙi ko kuma babu ta'addanci, akwai lalura ta rashin lafiya.
Gashi ba ku shigo da shi wancan guda ma da ya rasa
Da ya rasa ran shi, zan yi magana akan shi. Wannan wato abin razanarwa ne shi ɓangaren shi. Sakamakon me? Yana ɗaya daga cikin jami'an tsaro a cikin ƙasa na ɓangaren mai tsaro na ciki na sirri.
Na farin kaya.
Na farin kaya kenan. Kamar maganar da muka faɗa baya cewar akwai gibi tsakanin su jami'an tsaro ɗin na ƙasa da kuma jami'an tsaron cikin gida da su masu bayanai na sirri. Akwai wannan gibin, dole sai an cike shi. Lokacin da aka samu wannan bawan Allah, bayan an samu kuɗin, shi mai bayani da wanda ya je gurin, maganar da yake shine bayan karaya da yake da ita, akwai harshashi guda uku a tare da shi. To ya ilahi, yanzu wacce irin al'umma muka zama? Shin ina aikin yake? Ina matsalar take? Shi yasa muka ce dole wa'annan rundunar jami'an tsaro duka wanda muke da su, kamar yadda na faɗa, muna da national structure na tsarin tsaro. Dole ne a zo a zauna a kan teburi a ga shin me ya kamata a yi wanda ba a yi, me ake yi kuma wanda ba shi ya kamata a yi ba.
To Ismail Mabo, Allah da ya kawo sauƙi.
Allahumma ajib, Allahumma ajib.
A matakai daban-daban a ƙasar nan. Bari mu je ga wato labari na gaba, inda kafin mu je ga labari na gaba za mu je ga wato bisa nawara mu karɓi waɗannan saƙonni alabashi kai tsaye. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, ku dakace mu.
To ya kika ga wannan?
A gaskiya dalin wannan ma basu ba, ko ma ka saki.
Anti, wai haka kiyo wa mijin naki?
Kwarai kuwa, ai inda ya saka kayan da bai mun ba, to sai ya canzo su, kamar yadda ni ma wanda yake so nake sakawa.
Kai, amma tsarin naku ya burge ni, anti.
Ai ba anan ta tsaya ba, ko siyayya muka je ni nake zaɓen masa shadda ko yadi da hannuna, kamar yadda shi ma shi yake zaɓen min atamfa da sauran kayayyaki. Wannan ma da nace ba su ba, to ba ni na zaɓo ba.
Ikon Allah.
To ya wannan fa?
Kai dalin wannan sun yi kyau.
To sai na dawo.
To Allah ya kiyaye.
Ni ko ina ta son in zancen wannan atamfar taki. A ina kuke siyo wa'annan kayayyaki masu kyau?
A Mudassir and Brothers mana. Ai duk abin da kika gani a cikin gidan nan, kama daga kan suturinmu, kayan kicin, kayan falo da na bedroom, kaf a Mudassir and Brothers muka siyo su. Ke in takaita miki, gini ne kawai ba su suka yi mana ba.
Ai har ginin ma za su iya.
Kuma wani abin daɗin ma, Mudassir and Brothers da ke kan titin Ibrahim Tayo, gida mai lamba 60 da Tex House, suna kaiwa har ƙarfe 9 na dare. Amma ke duk abin da za ku siya sai ku je Mudassir Gallery da ke kan titin Gwarzo Road, tunda ya fi kusa da ku. Su ma suna kaiwa har 9 na dare.
Lalle Mudassir and Brothers.
Katafaren kantin da babu irinsa.
Yayin da zama gida ya zama hanya ɗaya tilo domin zaman lafiya, Skyline University Nigeria sun ƙara sauƙaƙa hanyoyin ba da ilimi da ganawa ido da ido ta yanar gizo domin ba da shawarar da ta dace da kuma tantance ɗalibai. A Skyline University, bayar da ilimi baya tsayawa. Maza garzaya domin neman gurbin karatu na zango mai zuwa a jami'ar da ta amince kuma ta yarda da makomar rayuwarku ta fasahar zamani, wato Skyline University Nigeria. Akwai tagomashi na scholarship ga ɗaliban da suka yi rajista a farko. Ku dai kawai ku hanzarta ziyartar mu a www.sun.edu.ng ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08181111113.
A'a, malama Sabo, ina zuwa na ganki riƙe da yara ga kwanuka riƙe a hannunsu?
Malam Ira kenan, in banda abinka ina za mu wanda ya wuce neman ta annabi?
Haba Sabuwa, ai bara tsohuwar ɗabi'a kenan.
Ban gane ba, idan bara tsohuwar ɗabi'a ce, to ga ya min sabuwar ɗabi'ar.
Ashe Sabuwa, baki da masaniya cewa tuni mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya haramta barace-barace a faɗin jihar Kano da kewaye?
Haba Ira kai kuwa, idan ba mu yi bara ba, to ƙasa za mu ci?
Ohoho, ana baki kina kin karɓa. Ai gwamnatin Kano tuni ta sama wa masu buƙata ta musamman bakin zaren, inda gwamnan Kano ya sahale wa dukkanin masu buƙata ta musamman damar yin karatu kyauta. Sannan an samar musu da dokokin da za su kare musu kima da martabarsu, ga kuma tsarin koyar da sana'o'i tare da ba su jari kyauta, ga ɗimbin tanadin hanyoyin more rayuwa ga masu buƙata ta musamman.
Wai wai, kakar mu ta yanke saƙa, wallahi daga yau babu ni babu iyali na daga barace-barace, sai karatu da sana'o'in dogaro da kai.
Wannan sako ne daga Honorable Tasi'u Shehu Garko, babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, akan al'umma masu buƙata ta musamman.
Allahu, a barkanmu da dawowa kai tsaye, kuma za mu dora daga inda muka tsaya cikin shirin a wato kanin jaridu, inda muke kan gaba shiga labari na gaba, labarin da jaridar The Punch ta wallafa shi a wayewar safiyar yau, da ke nuna cewa dai a bayan shafe sa'o'i 8 tsakanin wakilan gwamnatin tarayya da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa tare da ƙungiyar 'yan kasuwa, an gaza wato cimma matsaya akan yunkurin dawo da wato farashin man fetur tare da rage kuɗin wutar lantarki da ya ƙara a makon da ya gabata. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa na buƙatar dawo da farashin man fetur tare da na wutar lantarki yadda yake a baya, yayin da gwamnatin tarayya ta sanar da cewa babu yiwuwar ci gaba da biyan tallafi akan man fetur da a baya take biya, wanda wato aka fi sani da fuel subsidy. A bari in fara da wato Ismail Mabo SMB dangane da wannan batu. An gaza cimma matsaya, an kuma shafe sa'o'i 8 tsakanin wakilan gwamnatin tarayya, a wato ƙungiyar ƙwadago da kuma ƙungiyar 'yan kasuwa.
Ko awa 24 suka share ba za su cimma matsaya ba, ba don kuma ba saboda an so hakan, amma ba hakan aka so a yi ba. Kuma waɗanda suka halarci gurin, sakamakon me? Kowa ya je faɗan matsayin shi ne. Kaga kenan ba magana aka ji ta abin da ake cewa dialogue ba. Dama ai an ce daga cikin sinadaran miya na demokradiyya akwai dialogue ko tattaunawa, ko akwai sulhu, haka ne ko? Akwai kuma me lobby, haka ne ko? In haƙura da wani abu, ka haƙura da wani abu, ko kuma in maka wani abu a bar wani abu. To duk waɗannan abubuwa guda uku da ake sa rai da shi, babu abin da ya faru sakamakon sun ji tattaunawa ne, kowa ya faɗi matsayin shi. So da haka ƙungiyar 'yan kasuwa da ƙungiyar ƙwadago sun faɗi matsayarsu, sun ce babu gudu babu ja da baya. Maganar da suka ce sun ba da wa'adi na yajin aiki tana nan daren dam. Ɓangaren mahukunta sun ce maganar dawo da harkar kuɗin mai da kuɗin lantarki shi ma lokaci ya ƙure, suna nan daren dam akan matsayinsu, ba don kuma ba saboda sun ce tun kafin kawo yanzu ya kamata a ce an yi wannan tsari, amma saboda su gwamnatocin da suka gabata ba su da karkashi, ba su da ma'ana, wato ba su yi amfani da abin da ya dace wajen aiwatar da wannan al'amari ba, ko kuma ba su samu dama ba. Abin da su gwamnati ke magana shine wannan al'amari tuni tun can baya ya kamata a ce an yi, amma saboda rauni da wasu dalilai na mahukuntan da suka gabata ba a iya yin shi ba. To yanzu ita ta dawo ta ga mai bi ba rauni a wannan gurin, dole sai ta aiwatar. Ayar tambayar a nan shine, a daidai wannan lokacin ya kamata a ce an yi? Idan kana cewa tilas ne ya kamata ka yi abu, to akwai timing, kuma akwai kallo na lokaci da kuma yanayi da ake ciki da abin da ya kama da haka. Ko da kuma abu ne mai kyau gwamnati ta yunƙuroyi, to da yawa 'yan ƙasa ba za su gamsu ba. Sakamakon me? An samu abin da ake cewa bariya, saƙon bai je wajen talaka ta hanyar da ya dace je ba har talaka ya karɓi saƙon. Don haka abin da ake so shine ya zama wajibi a zauna a yi abin da ya dace domin ci gaban ƙasa. Kullum abin da muke gaya wa al'umman nan, a magabatanmu Allah ya ji kansu da rahama, yau sai mutum ya daki ƙirji ya ce ma shine Malam Aminu Kano, dan can sai da ƙirji ya ce ma shine Awolowo, shine Azik, amma ba haka ba ne. Dalili, su idan al'amari ya zo ya shafi ƙasa, to suna ajiye bambance-bambance na addini, suna ajiye bambance-bambance na siyasa, suna kallon alƙiblar ƙasar a gabansu. To abin da muke zaton waɗannan su ma za su kenan.
Wato Sadiq, abu ne mai matuƙar wahala gwamnati ta dawo da wannan subsidy ɗin da ta cire, saboda duba da yanayin dukkanin bayanan da ta fitar. Kuma ni ina ga ƙungiyar ƙwadago gaskiya suna ƙoƙari wurin fafutukar yadda musamman abin da ya shafi wannan minimum wage din.
Mafi ƙarancin
Mafi ƙarancin albashi.
Idan har ya kasance yanzu kayayyaki sun yi tsada, to kaga gaskiya magana minimum wage din ba shi da amfani, duk da wasu jihohin ma har yanzu ba ma sa
To ai ba ma sa iya, ai har yanzu akwai inda ma ba su iya aiwatarwa din ba.
Kamar Lagos ne na gaskiya Oktoba da sauransu.
Na sun ce sai watan Oktoba ma.
To kaga har gobe kusan za ga gaskiya akwai wahala a cikin al'amarin. Yana da kyau gwamnati ta juya ta kalli, idan har ta san ba za ta dawo da wancan din ba, to ta juya ta kalli bukatun harkar abin da ya shafi Albashin.
Ta juya ta albashi ɗin nan. Kwarai da gaske.
Wannan shine, tun da kaga kusan tun watan March ta cire subsidy.
Maris.
Kuma a lokacin kasuwar duniya mai yayi ƙasa, shi sa har ba mu sani ba, har ya kasance mai ma yana saukowa har aka rage a sau biyu. To amma yanzu da ya fara tashin goron zabi, duk da dai na gajiya Shekaran jiya yana ɗan daɗa yin ƙasa, kuma ana ɗan hasashen cikin satin da zai kama zai ɗan daɗa yin ƙasa. To amma abin ya fi mana ciwo a yanzu tun da ya riga ya tashi.
Ya tashi.
Kuma kar ka manta fa cewa suka yi ma ai abin ma da ya kamata a siya man akan naira 183 da wasu ɗigogguna ya kamata a siya man, ba ma 161 ba. To saboda haka kamar da Ismail ya faɗa, maganar a dawo baya da kamar wuya, amma abin da ake so a kalli ƙasar a samar da daidaito ta inda ƙasa ɗan ƙasa zai ji an mishi watan abin nan da ake cewa ya samu salama a cikin zuciyarsa.
Akwai abu ɗaya ma Sadiq, a dakika kaɗan. Ai kuɗi ne mai yawan gaske ake sawa a subsidy ɗin. To tunda an daina sashi, a tsaya a dubi harkar albashin, a yi amfani da kuɗin ma wurin albashin, tunda mu mun san cewa gwamnatoci sun sha cewa za a yi mana abu ba ya zama jiki. A ce za a mana titina maimakon subsidy, za a mana waye maimakon subsidy. To a karkatar da kuɗin subsidin a kalli albashin.
A kalli albashin.
A gani in ya so kaga a nan gurin sai a san ma ga inda aka nufa.
To a wannan labari da wato aka kammala sale aka yi a kai tsaye cire da Daily Trust ce ta wallafa shi a wayewar safe yau. Ismail Ahmad, mu je ga labari na gaba inda fitaccen marubucin ƙasar nan Professor Wole Soyinka ya ce a wato ƙasa Najeriya ba ta taɓa ganin yadda aka samu rarrabuwar wato kawunan jama'a ba kamar yadda ake gani yanzu haka ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari. Wata sanarwa da wato ya raba manema labarai a nuna da cewa dai 'yan Najeriya sun fidda tsammanin cewa gwamnatin Buhari za ta wato iya tabbatar da ci gaba da ɗorewar ƙasar nan a matsayin ƙasa guda. Marubucin dai a wato ya ce ƙasar nan ta wato rarrabu yadda ba a taɓa gani ba a baya. Kuma alhakin hakan ya rataye ne akan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan irin manufofi da yake wato gabatarwa da kuma yadda yake tafiyar da mulkin ƙasar nan.
To tambaya anan shine, shi Wole Soyinka wace manufa yake gani wadda ta nuna akwai rarrabuwa? Mu dai mun san mulkin shugaba Muhammadu Buhari shekara 5 ɗin nan, mu nan arewa magana ta gaskiya mu ne a koma baya. Dukkanin wani daɗin mulki da ayyuka na a zo a gani, ka je kudancin Najeriya ka gani. Saboda haka mu inda shugaba Muhammadu Buhari daga kudu ya fito bai rabe ne ko iyamuri, za mu ce mu ma kanmu a rarrabe saboda mu muke da bakin magana. Amma ta za a yi a zo a yi magana ayyuka a ƙasa tsura? Ka je kudancin Najeriya ka gani, mu nan magana ake ta titin kawai Kano zuwa Abuja, gashi nan sai fama ake ta yi, majalisa ta zauna, wane ne ta zauna. Ka je kudu maso gabas inda kwata-kwata ba su zaɓi shugaba Muhammadu Buhari ba, kaso na 5 ina jin cikin 100 ne abin da suka bashi. Ka je ka ga aikin titina da ake yi. Ya je ga second Niger, third Niger Bridge ko second Niger Bridge, wannan wadda ake wanda duk an kasa gashi nan su shi yake musu a can gurin. Irin ayyuka wanda kwata-kwata ma babu yadda za a ka kalle su a nan arewa. Mu muna fama ma da kanmu ta harkar tsaro kawai. Ai ba wani dalilin da zai sa a zo a ce an samu rarrabuwar kawuna. Wayannan mutanen suna so ne dai kawai a zo a sake wannan zaman, su zo su yi magana cewa kawai a zo a yi magana sake fasali da sauransu, wannan abin da suke so su yi. Kuma na tabbatar a yanzu ba wannan lokacin ba ne. Magana ce ta gaskiya, idan za a kalli abin da ke ƙasa, su kalli abin da ke ƙasa, za su ga cewa lalle ba wani maganar raro ba. Ni gaskiya ban yarda da wannan zancen nashi.
Wato shi Wole Soyinka da ya fito yi wannan magana, maganar tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ita ta zaburar da shi, sakamakon yana goyon bayan waccan magana ta Olusegun Obasanjo.
Wanda shi kan shugaba Buhari ya ba da martani ma akan wannan
cewar shi ne ma shugaban masu rarraba kawunan 'yan ƙasa shi Olusegun Obasanjo. To kaga ta iya yiwa idan za ka yi fasara ka yi mu'amalar ta zahiri, sai ka ce wataƙila Wole kuma shi ne mataimakin shi. Sakamakon nan kusa-kusan muka ga sun zo da abin da zai raba Najeriya, kuma tunanin Najeriya ɗin magana ta Amotekun ko kuma suka aiwatar har aka kai ruwa rana, ko ba haka aka yi bane? Har kawo yanzu su da kansu sun fara kuka da cewar wata 7 da ƙaddamar da Amotekun, amma har yanzu Amotekun bata fara wani yunkuri ba. Kaga me ake cewa kayi wa kanka ko? Wannan magana da ya bujiro da ita sai a koma baya shekara ta 2014, Goodluck Ebele Jonathan ranar 17 ga watan Maris ya ƙaddamar da wato abin da ake cewa kwamiti ko na National Dialogue, ko ba ka akai bane?
Haka.
Kwamitin wanda kusan mutane 492 'yan daga yankunan siyasar Najeriya da ake cewa geopolitical zone sun duk sun halarci wannan yankuna din. Sannan an samu ƙwararru da ƙungiyoyin masana irin su ƙungiyoyin lauyoyi, ƙungiyoyin likitoci, Professionals, kowanne angle an fitar da shi, an kalli ɓangaren siyasa, an kalli ɓangaren tsaro, an kalli ɓangaren wutar lantarki, an ba za su lissafi ba. Kwamiti guda 20 aka yi har kawo yau ɗin nan, me ya haifar? A ƙarshe da aka gama, me aka ce? Cewa aka yi a kai wa majalisa. So abin da ake ce, magana ake ta demokradiyya. Yes, an san akwai rudani, akwai saɓani a wasu wurare kamar bayanin da muka gama yi, amma ta wace hanya za a bu a warware su? Me yasa aka ce akwai ɓangare za a ɗebi 'yan sanda ɗin har?